Tarihi guda uku wanda ba za a taɓa samun wanda su iya karya shi ba. Macen da tafi kowa daɗewa a duniya, wato Jeanne Calment, 'yar asalin ƙasar Faransa, har yanzu ita take riƙe da kambun wanda ya fi daɗewa a duniya. Jeanne an haife ta a 1875, wadda ta yi tsawon rai na tsawon shekara 122 a duniya da kwana 164, inda ta riga mu gidan gaskiya a 1997. Ta mutu ta bar manyan 'ya'ya da kuma jikokinta da dama a duniya. Matar da tafi kowa yawan 'ya'ya a duniya, Valentina Vasilieva, 'yar asalin ƙasar Russia, ta haifi 'ya'ya 69 a duniya, inda ta haifi 'yan biyu sau 16, ta kuma haifi yara bakwai a jere, ta haifi kuma yara 'yan huɗu. Duka wayannan 'ya'yan nata babu wanda kuma yake ɗauke da wata cuta ko wata larura ta ku zo gani. Haka kuma suka rayu iya tsawon rayuwarsu. Sai kuma wanda ya fi kowa tsayi a duniya, mai suna Robert Wadlow. A tarihi ba a taɓa samun wanda ya kai shi tsayi ba a duniya. An haife shi a 1918. Robert iya da tsayin da ya fi kowane tsayi a duniya. Robert na da tsayin ƙafa 6 a lokacin yana ɗan shekara 6. Lokacin da ya ƙara shekaru a 1940, a lokacin kafin ya kai wannan shekarun yana da tsayin ƙafa 8, inda daga baya aka gano yana da tsayin ƙafa 11. Yana da kimanin.